Suka ce a bawa sarki. Babban mai gidanka wato Alhaji Sani Birnin Kebbi wanda ya ce a bawa Garkuwar Cindo ₦20,000. Me za ka ce wa mai gida da wannan kyauta da ya ce a baka ₦20,000?
Alhaji Sani Umar.
Alhaji Sani Umar, eh.
Alhaji Sani Umar.
Eh.
Mai gida ga sarkin dambe. Gaskiya ina godiya sosai, na yi farin ciki da wannan abin alkhairi da ya turo ka bani. Da gaskiya na gode mishi, ina godiya sosai. Allah ya saka mishi da alkhairi. Na gode, na gode.
Sarki, mutane da yawa suna cewa da sarki inda yanzu sarki ya zaburo yake wasa ba sa so su ga sarki ya je ya kwanta. Ya miƙe ya ci gaba da wannan wasa da yake yi saboda suna jin daɗi kamar yadda Abubakar, mutane fa da yawa suna cewa to fa Garkuwar Cindo ya dawo.
Ya dawo.
To amma fa kai ya je ya koma ya bacci, abin da suke jin tsoro kenan.
Ba zan ma yi bacci ba.
Ai sarki yanzu ya
Ba wani baccin da zan yi.
Eh.
Babu.
Akwai mutane da ke gaban ka.
Wanda ina ganin wayannan alkawarin suna shigo mini.
Inda kana ganin sako suna shigowa.
A ni dama ai ɗan kuɗi ne.
Ka ɗan kuɗi ne kai.
Ni baka ji abin da ciyaman ɗan Liti ya ce ba.
Eh.
Ai ciyaman ya shi ya riga ya ɓata ni ai.
To sarki, ga wani bawan Allah shi ma baban Mufida wanda ya ce a baka ₦4,000. Sannan akwai Rabilu shi ma wanda ya ce a baka ₦2,000. Me za ka ce wa baban Mufida? Da shi kuma wato okay Rabiu ɗan Nijar ya ce a baka ₦2,000. Su biyu me za ka ce musu?
To baban Mafida, ina godiya, ina godiya sosai, ina godiya, Allah ya ƙara arziki, na gode sosai, Allah ya ƙara lafiya. Godiya nake, na gode, na ga saƙo.
Kuma hannu zai dawo Hannu zai dawo. Tun daga nan sako a hannu zai dawo.
A normal insha Allah, kuma da yadda Allah za a ba ku mamaki in Allah yadda.
In dai sako na shigowa.
Ku rinka bibiyan wasannin mu insha Allah. Kowa ya faɗi da yadda Allah.
An tashi.
To Masu kallon mu, duka duka nan muka ɗan kawo ƙarshen tattaunawar mu a wannan lokaci.
Ba kowa.
Eh, wato shi wannan bawan Allah wato ai shine Alhaji Rabiu ɗan Nijar.
Alhaji Rabiu ɗan Nijar.
Eh.
To godiya nake, na gode sosai. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara ƙauna.
Amma yanzu babu su. Shi yasa ina ga har Garkuwar da zai za a yi turmi biyu da shi ba faɗi ba.
Gaskiya wallahi.
Kana ganin
Ai ni ma mamaki nake ya za a ce
Da Garkuwar da
Wannan kana yi mana baya. Eh, na
Da nake wanda kawai duka ba kowa wajen.
Ba kowa.
Babu kuɗi, babu arewa wajen.
Mu ne kawai.
Mu ne kawai ba wa duka. Garkuwar ne, me kake ganin cewa matsalan? Sannan kuma yanzu ka je dan baka dawo. Dan Allah ga masu kallo da sauran ƴan dambe yan uwanka, wani darasi ka koya, sannan kuma me kake ganin cewa a lalle dan dambe wanda ke tashi ga abin da ya kamata yi? Saboda yanzu kai ka je ka dawo, Dogo da Kwasa shekaran jiya mun hira shi ya ce kai fa ka ci zamanin wasu ne ka dawo ka ci zamanin ka kuma ka dawo ka ci zamanin wasu. To amma duk da haka kana ganin cewa kai abin da kake bai ishe ka ba, saboda ya kamata a ce da ka buga amfani. Garkuwa, menene kake ganin matsala kuma me wasu dan sa ko kake ganin cewa lalle ka samu matsala ta wani ɓangare shi yasa hawa
Ni fata na kawai ina son Allah ya bani sa'a. Allah ya bani sa'a hannuna ya dawo yanda yake da. Fata na kenan, ina son hannuna ya dawo kamar da yanda nake. Ko karce mutum na yi
sai ka kan
an tashi. To ina son Allah ya bani dama
Nace amma kai yanzu ka taɓa tunanin cewa daga ina matsalar take? Kila akwai wani abu da kake yi yanzu ka daina yin shi, shi yasa aka samu matsalar, ko kuma a'a abin da garkuwa ke yi dama can masau har yanzu yana yin sa amma lokacin ne kauce, ko kuma a'a akwai abin da ka daina yi matsala aka samu, menene dan kallo dole sai.
Ko kuma matsala aka
Ni dai gaskiya ba wata matsala. Ba wata matsala, kawai dai yanayin wasa ne.
Eh, da kuma lokacin.
Ita wasa haka.
Abubakar, akwai a baya in ban manta ba ko ta interview da muka taɓa yi da Garkuwa. Garkuwa yake cewa an ce wai Garkuwa wai ya ajiye shi ma irin kamar yadda ake ana ba wa wai doguwa nono. To ba mu sani ba Garkuwa yana ba wannan dogo ko shi gajeriya yake ba, ba mu sani ba.
Garkuwa.
Ya wannan batun yake?
Ni Musbahu Kano ban taɓa sanin meye doguwa ba, ban taɓa wani da aljani ba wallahi. Ban taɓa wani da shi ba. Ni dai harkar wasa na dai shiga harkar wasa ne, kuma ko da na taso gidanmu an yi. Tunda yayana ma ya ƙaurin suna a harkar wasan dambe. Garban Taka Lafiya. Gidanmu guda da shi yayana ne, da uban shi da ubana ubansu guda. To gida guda muke da shi, ko da na taso ko tun kan a haihe ni yake yin wasan dambe, kuma Allah ya ɗaukaka shi a harkar wasan dambe.
Garkuwa, kana fatan ka dawo?
Ina yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya. Allah ya ji ƙan Garban Taka Lafiya, Allah ya rahamshe shi, Allah ya ji ƙan shi da rahama, Allah ya gafarta mai kurakuran shi.
Kana da niyyar, kana ganin cewa kana sa ran zaka dawo yadda kake da?
A in Allah ya ƙaddare zan dawo yanda nake da yanda yake 2 minutes.
1 minute.
An tashi.
An tashi.
An tashi.
Eh.
Shi ke wata rana kira Allah yarda. Ko masoya na da yardan Ubangiji zan ba su mamaki insha Allah.
Kafin a baka kyauta, tambaya ɗaya da Allah.
Ina ji.
Akwai wani ɗan dambe da yanzu wanda lokacin da kake zafi kila ko ya taɓa kashe ka, kisan da ba taɓa ba ka ji zafi kake har kai sanyi baka rama ba, ko kuma akwai wanda baka taɓa kashe shi ba kake tunanin cewa da ka dawo ɗin nan sai ka ƙara bi ta kan shi kafin kai sallama wannan neman da ka dawo akwai?
To ni lokacin da nake harkar wasa nake tsakan lokaci na waye ban buge ba. Gaskiya ban san shi ba wanda ban buge ba.
Wanda baka bige ba.
Gaskiya.
Babu.
To waye shi? Allah ya kiyaye.
To ta Mamman.
To ai lokacin da ni na yi wasa da Autan Mamman ai ba wai ina tsakan tashi na ne ba.
Ka sauka lokacin.
Ha ba. To lokacin da nake tsakan tashi na
Shi ma ya san ya sauka kenan.
Eh, ya san
lokacin da nake tsakan tashi na ai yaron ina zuwa a Lagos Ogere Ogere.
Eh, eh.
Ai shi ma lokacin yaron farkon tasowan shi kenan ake haɗa ni wasa da shi. Yake cewa shi ba zai yi wasa da ni ba saboda ba zai yi wasa da ni ba sai ƙarfin shi ya kai.
Da kuma ƙarfin shi zai yi.
Da ƙarfin shi ya kai an ka haɗa ni wasa da shi a Abuja. Kuma a Abuja ma da an ka haɗa ni wasa da shi sai da na yi rashin lafiya.
Ba ka lafiya ka dawo daga Lagos, ina nan.
Kuma shaida ne in ma dole ma sai kun sani ai.
Muna nan, ina nan.
To kuma ban jima da samun sauƙi ba.
Masu Mun gana wannan garkuwar garkuwar da ya a lokacin da ya sauka, lokacin da Autan Mamman ya tare shi
An ka haɗa ni wasa da wannan yaron.
Ya taso kenan.
dambe.
Eh yauwa.
Ba garkuwar da kyauta saboda abin da yasa nake ƙoƙarin kan tsamin sarki ya tashi.
Wato sarki Garkuwar Cindo, da yawa mutane kamar yadda ka faɗa a hiranmu wacce ta gabata da ni da kai, wanda cewa ka ce Autan Mamman kun haɗu shi a Makwa, wanda ka ce da kai masa wani duka sai da aka riƙe shi.
Eh.
Amma ba inda ka faɗa.
A to baka kalli damben ba ne? Baka kalli bidiyon ba?
To ai ni ban je Makwa ba ne.
To a baka kalli a za a yi to.
Eh.
Kuma sai su kira ka su baka labari.
Eh. Su ban labarin wasan.
Yauwa, sai su kira ka su baka labarin wasan.
Masu tambaya ba wanda ya sani.
Kawai dai irin damben ƙauye ne shi yasa Allah bai bani sa'a na buge yaron ba.
Ka san ba za a gani ba a wannan lokacin.
Masu bawa tambayar mu garkuwa. Garkuwa, ka taso yanzu ka dawo wanda Autan Mamman shi ne baka buge ba. Kuma yanzu Autan Mamman ya bar ko za a ce ya ban san zai dawo ko ba zai dawo ba.
To kuma ai dama ni ba abin da na ji, ba abin da na ji haka wallahi ba ni ban ji komai ba.
Ya kaji? Sai kila dama baka ji bakin cikin cewa kila baka ba.
Lalura ce Allah ya kawo mishi.
Eh.
To kuma ita lalura ƙaddara ce. Kowa tana iya faɗa ma. Allah ya ba shi lafiya.
To sarki, a gurguje bari amfani da wannan dama, akwai bayan Allah wanda suka turo da saƙo. Rabi, kai ma yi ma godiya da wannan saƙo da ka bashi. A duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da ni da abokin aiki na, wato Abubakar Funtuwa, wanda ya kawo mana ziyara jihar Kano kuma muke tare da shi a wannan guri.
Da saboda garkuwa.
Kuma ga kuma sarki Garkuwa mai tuta biyu.
Uku.
A ka ƙara mata
A'a.
A kutumar ai hankali.
Da kai A yanzu wallahi ba ka sa tafi nan kuwa.
Ba kuma ba. To duba da ƙarshe dai a cikin wannan gida namu akwai ɗaya babban abokin aikin mu mai kullum mana da kyamara, za mu gayyato shi minti ɗaya
Ba za a yi ba za a koma ba.
Eh.
ya shigo cikin wannan Jamash, bismillah. Ga mu nan da muna tare da Jamash, kuɗin mu mana baya kaɗan, Jamash ya faɗo cikin mu.
Saboda
To ga Jamash nan muna tare da shi. Jamash, kai ma barkanka da shigowa cikin wannan tattaunawa da muke da sarki mai tuta biyu.
To gaskiya dai wannan dai tattaunawa
Abubakar da ya
Wannan ni wai biyun da kake kai ma ka tafi ne?
gaskiya ta A tuta uku ne ba biyu ne ba.
Ai an ce Abubakar ɗaya tutar ba za a cika masa ba, sai ta ce sai an ga hannun ya dawo kamar yadda ka faɗa.
Damben kibo kuma ya tabbatar da haka.
A haka ne kuma.
Eh, to a wannan a'a suna yawa yanzu ga
Ai ba a canza ma tuwo suna ne. To kuma
An tashi sarki. An tashi.
garkuwa.
Da jama'a masu kallon mu, muna muku fatan alheri da bibiyan mu da kuke yi da kuma karɓa wani babban bako da ya zo mana wannan gari, to muna maka barka da zuwa.
A kowane ɓangare Na gode, na kusa ma ɗan gari ni ma Kanon Dabo.
To shi kenan Allah.
Za mu baka mata nan ne?
A zama mana mata kana zama mana mata kana.
Ai Allah ya nuwa.
Za mu ƙara ma wata. Ka san muna Kano ma mu da kyauta aka samu kuma mu kama gurasa.
Ko Da na gode.
Yawwa, Kanawa, mu Kanawa haka muke, dole garkuwa da nan kullum gurasa muke kama shi da ci.
Shi yasa ya kasa koma Kebbi.
Ga nan ya kasa koma ya
Da muna godiya masu kallon mu.
Shi ke yi, to ai kana gida ce ai.
So masu kallon mu, mun gode, ku ci gaba da biyan mu.
Ina Kano.
Kano Kano
Muna sai da maganin sanyi da shaddodi, kar ku manta, da takalma.
Garkuwa ke sai
A
Duk inda kuke so insha Allah ku biyo ni a ko a waya ko ina za mu tura muku da wannan sako na shaddodi da takalma da manyan lesuka da kuke so a faɗin ƙasar nan. Muna muku fatan alkhairi a kowanne.
insha Allah.
Malam Abubakar, ina ji baka sai shadda a gurina ba, shi yasa baka san ina sai da shaddodi ba
Yayi.
Ba damuwa, ba damuwa, ba da abin kowa Kano ba sai na tafi da shadda.
da manyan lesuka. To shikenan, za mu ƙara ma mata ma.
Ban amsa wannan ba tukuna. Sai ka sai ne ka fashe da na gida.
A'a, ban gane da ansa ba. A'a, kana tsoron ta gida kenan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu dai da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke biye da ni, ni Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Yau ga ni ga Sanata Tawa, wanda a yau Sanata Tawa na ga tun kan ku ce komai, ina ji na riga na saka muku Sanata Tawa yau tana cika baki, tana cika kuri a cikin wannan gida saboda ta ga cewar a dakarunta sun dira a cikin wannan gida. Amma kafin mu ɗan tattauna da sanata, akwai wasu bayan Allah wanda suka baki saƙo suka ce a baki. Na farko akwai baban Hassana mai nama Daura, wanda ya ce a bawa sanata ₦1,000 amma albarkacin Ramadan. In ji shi. Sannan akwai Habibu mai albasa Abeokuta, shi ma ya ce a bawa sanata ₦1,000 kyauta. Sannan akwai baban Mufida, baban Mufida ma ya ce a bawa sanata ₦1,000 kyauta. Sannan akwai kuma mai gayya mai aiki Ali Sani Umar Birnin Kebbi, wanda ya ce a ba sanata Tawa ₦3,000, wanda ya ce a ba sanata Tawa ₦3,000. A ita ma sanata Tawa ta ji daɗi saboda dakaranta da suka duro a cikin wannan gida. Sanata, me za ki cewa wayannan bayan Allah?
To masoyana na duk duniya, ni dai ni ce dai taku Sanata Tawa, godiya nake yadda kuke bani, Allah ya kawo dubunsu, Allah ya kai linzami, na gode, na gode, Allah bar zumunci sosai, kuma ina jin daɗi yadda kuke tunawa da ni, na gode, na gode.
Sanata, yau an ga bakin ki ya ƙi rufuwa sakamakon cewa yau mun ga gurmaɗa sun dira a cikin wannan gida, su Dogo Mai Takwasara, su Bahagon Zayyano, su Yayan Tarasa, su Manin Garkuwa, su Shagon a Gantsare, su Zogon Isa, ke gurmaɗa dai ta dira a jihar Kano. To amma kuma ɗazu mun ga kin fito har kina wai ɗaga kai ana nuna miki lasifika kina kiran wai wa kike kira?
Dama ai ka san an ce ai ihu bayan hari. In aka ce ihu bayan hari, to baka samu abokin yi, me yasa aka ringa kuri? To ana cewa guramaɗa su zo, guramaɗa su zo, to ga guramaɗa fa sun dara. Na ga Ramadan ya shiga riga ya koma banci. Na zo na ga Alasan Bago 'yan sanda ya shiga riga ya koma banci. Kaga ai dole ne kuma musu kiran yasa na fito da nake ce da ɗan Litin, to ina suke? Su zo yau mana rawar solon ma su taka a gabana. To da na ga ma mayaƙi na ce to su ma sun koma mace iri na. Ka gan ku ai dole ne in yi kori san raina. Ga namomi sun dira amma sun kasa yaga.
To sanata, ba kya ganin inda suke cashewa su suke rawar su, kuma daga baya mun ga Alasan ma ya fito ya yi rawar.
Sun san ai masu Allah kasa sun zo ne ai, tun da su ne ta kwasa suke gari, kaga rawan kan da suke min a gidan nan tun shekaran jiya, kaga sun yi shi yau.
Wato ki ce yanzu kin hana su rawar kenan.
A to sun isa su yi rawa, mayaƙa na sun zo hagu da dama ko ina ina ji da gwanaye na.
Sanata, kar fa ki cika baki ganin cewa ka a fara ɗora su a mota fa.
An Allah yadda ma ba wannan maganan, dama na gaya ma, na faɗa na kuma faɗa, gidan dambe baya haɗuwa in ba gurmaɗa, mu ne yaƙin.
Gashi gobe za a yi dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Alasan na 400,000. Sanata, ya kike me yaran ki?
Ai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan damben da za a yi gobe, in Allah yadda, alfarman soyayyar da Allah yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za mu ci arziki Alasan. Wallahi in Allah yadda, ni dai sanata kowa ya sani bana ƙuri kuma bana alwashi, amma ina mai roƙon Allah ya bani nasara akan Alasan.
To masu kalmar sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da sanata, duba da dai yanayin lokaci, don mu tara mu gani zuwa gobe idan Allah kai mu inda za a yi wannan wasa tsakanin Dogon Mai Takwasara da shi da Alasan. Ko za mu ga sanata ta fito fili, ko za mu ga sanata ta ɓuya, to muna nan dai za mu
gani. Na ya ci sai na fito na yi wannan rawan. Duk wanda zai jawo shi ya ci. In Allah ya yarda kuma in Dogo ya bani shi sai na zuba ruwa a ƙasa na shanye. Insha Allah.
Kuma ya baki dogo, ya ba da dogon.
In Allah ya yarda ma hakan ba zai kasance ba insha Allah.
To masu kallon mu, ku biyo mu ku ga yadda za a fafata wannan wasa idan Allah shi ya karɓi ragama ta ɓangaren harkar kiɗa a jihar Kano. Rabson, me fatan ka da masoya na ƙasa gaba?
Wannan gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan mu na duniya baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi, fatan kuma an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana cikin masu yawancin rai. Kamar irin su Alhajin kowa da kowa da sauransu, su Sarki Ɗan Isa, su Alhaji Takwara Dattan Magina, su Masar wajen kuɗin tawaye da sauransu, da ba waɗanda dai ban kama sunansu ba.
To ina muku kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ina miƙa muku barka da sallah.
To Rafsan kenan kuka ji mu da shi minti ɗaya, wanda ya ce yana kowa da kowa barka da sallah, kuma ma muna wa kowa da kowa barka da sallah. Allah muna fatan Allah ya kai mu ta wata shekara. Fatan alkhairi.